Sai ka ga mutum ya tara mata huɗu, ya kama su da addaba, alaji ya zo ya 'ya'ya 30, bai da abin da zai kula da 'ya'ya bakwai a ciki. Wannan ma wata babban matsala.
Za ga yara iyaye sun rasu ba wani mai kulawa da su. To kuma asali shi maraya dama mu ne Allah Ta'ala ya sanar da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, mu ne masu kulawa da su.
A sakamakon yadda wasu daga cikin al'umma ke ci gaba da buris da kula da marayu, lamarin da ya sa da dama daga cikin marayun suna watangariri a kan titi, ba su nan babu can, a sakamakon rashin masu kula da su. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma sun yi kira akan mahimmancin kula da marayu. A cewarsu su ma 'ya'ya ne kamar kowa da kowa.
Sunana Dr. Kasim Abdullahi Damagum, cewa marayu ajiyan Allah ne a bayan ƙasa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da a taimaka musu gurare da dama a cikin Alkur'ani. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mai taushin zuciya da tausayi, to ya dinga shafa kan maraya. Wannan yana nuna cewa a lokacin da aka shiga lokacin sanyi irin wannan lokacin, ya kamata mutane su himmatu wajen taimakawa marayu. Hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane waɗanda suke ma'abota abin hannu ne su taimakawa waɗanda suke marayu da ma marasa shi wajen taimaka musu domin su kare su daga wato ainihin shi wannan sanyi. Dan a lokacin sanyi idan mutum bai samu abin da zai samu kariya da shi ba, to zai sa jinya a jiki, zai sa ƙasusuwan mutum su yi taushi, su zama wato ainihin ba su da ƙarfi. To amma idan Allah ya sa aka samu waɗanda suka sayi rigunan sanyi da hulunan sanyi da barguna aka raba wa mutane, to lalle wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Kuma sannan wannan shine abin da idan aka yi shi an yi abin da addinin musulunci yake umarni da shi, kuma an yi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi.
Sunana Mustapha Umar Abdullahi. To alhamdulillah, shi dai maraya abu ne mai muhimmanci a cikin al'umma. Mafi yawanci za ga yara iyaye sun rasu ba wani mai kulawa da su. To kuma asali shi maraya dama mu ne Allah Ta'ala ya sanar da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, mu ne masu kulawa da su. Mu ne ƴan uwansu musulmi da wanda ma ba musulmi ba, duka mu ne haƙƙin ya ɗora ta a wuyan mu. Za an rasu an bar yara makaranta babu abincin da za su ci ma balantana suturan da za su sa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalan taimaka ma maraya. Falalan taimaka, in ka kalli falalan ka shafa kan shi kawai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lada Allah zai baka. Sannan ka ji kanshi ko ka bashi abinci ko ka mai sutura ba ƙaramin alkhairi ba ne. So yana da kyau a matsayin mu na musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba mu taimaka ma marayu. Aƙalla a ce yanzu cikin taimakon yau idan kana ciyar da 'ya'yanka kamar guda biyar ko shida, to ya zama aƙalla akwai maraya ɗaya da ke cin abinci a gidanka. In makaranta ne kana biya ma 'ya'yanka huɗu biyar, to aƙalla a ce akwai maraya ɗaya da shi ma ka ɗauki nauyin shi. Aƙalla wannan musulunci zai so haka, ko musulunci ya wajabta mana mai wannan ɗin. Don in ba mu kula da su ba za su kula da su. So mafi yawanci kaga ƙarancin irin wannan ɗin, muna jan hankalin 'yan uwa da al'umman musulmi da waɗanda ba musulmi ba mu taimaka ma duk waɗanda ba su da iyaye. So za ga makarantar ma ya gagara, yaran su ne suke yawo a titi, wanda ya ƙarshe in mun ban su ba mu tallafa musu ba, annoban kanmu zai dawo. Al'umman mu ce, to in ta watse kuma ba a gyara, mu ne muka watse. To da wannan yasa da Allah muna kira al'umma a daure, dan abinci ne, dan sutura ne, dan wani abu a tallafa ma maraya. In da ba naka ba ne ka ƙyale shi ka bana, wannan babban kuskure ne. Addinin musulunci bai horar da mu akan haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu da na kowa ne. Kai ka haife shi ko ba kai ka haife shi ba, domin al'umman ta manzan Allah ne, kuma kai na manzan Allah ne, kuma dan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi aure, a hayayyafa, za mu zama za mu taimaki al'umma. So idan ya zama ka an hayayyafa din ba a tarbiyyantar da 'ya'yan ba, ba a kula da su ba, ko marayan an tafi an ba su, ai an samu.
Salawal wanda aka fi sani da garau-garau, ni ne shugaban ƙungiyar direbobin tanki na Maraban Jos. Marayu wasu bayan Allah ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce mu ba su kulawa. Sannan ba maraya kaɗai ba, dan talaka ma maraya ne yanzu, shi kanshi talakan ma maraya ne. Sannan akwai wasu abubuwa da gwamnati ta yi banza da su ake ƙara ma maraicin ƙarfi. Za ka ga mace da ɗa biyar ko shida, a ina ta haife su? Ka ga mutum da yara barkatai, haya suke ɗaukowa, haya ake ɗaukowa, wallahi haya ake ɗaukowa. Nan ƙauyakun da ke kewayen Kaduna akwai garuruwan da suke zaune shekara da shekaru suna tahowa, ba ma nan Kaduna suke ba, daga wani gari mutum yake zuwa ya ɗauko, a ɗauko haya yara a zo ana bara, marayu ne, ubansu ya mutu. Amma bai hana ba, ni ban ce kar a taimaka musu ba, amma a yi bincike a gane ina maraya yake.
Duk da kowa ya riga in dai talaka ne kai a Najeriya maraya kake. Sannan ina kira ga al'umma su sani taimakon maraya da ɗan talaka da shi kanshi talakan wani abu ne wanda Allah ya ɗora a hannun masu hannu da shuni. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ɗa ka kula da shi, maraya ka kula da shi. Ta hanyar taimaka ma marayan nan wallahi Allah zai iya kare maka wasu fitintun da ke damunka. Wallahi lalataccen yaro guda biyu zai iya lalata garin Maraban Jos. To toshewar basira ta samu masu hannu da shuninmu. A unguwa za ka samu mutumin da yake da millions of naira, amma yaran shi kaɗai ya tare. Ya bar wasu yara suna jifan kadangaru, suna satan kajin jama'a, yana ganin shi naji suna karatun. To wannan karatun da suke yi, in dai za su dawo makaranta su haɗu, to insha Allahu a kwana a tashi za su goge hadda wa'annan yaran, za su goge ta. Kuma daga nan ake samun 'yan ta'adda. Kai yaron naka yana karatun addinin da na bokon sai ya addabe ka wallahi, saboda shi wannan da kuka kisa shi makarantai duka fa in ka hada da 'ya'yan naka, je ka makwautanka na da 'ya'ya uku wanda zaka taimaka ma, can ma akwai biyar, kai kana da biyu ko huɗu. Idan ka hada su gaba ɗaya nawa zaka ba da a koyi a karantar da su, a tarbiyyantar da su, in sana'a ce juna su. Idan ka kiya wallahi naka ma ba za su yi ba, ko sun yi ba za su yi ma albarka ba. Domin mi? Za su ɗauki tarbiyya ta 'yan daba. Yaro biyu na gaya ma wallahi zai iya lalata yaron Maraba. Dan zai je daba a ce kaza ake, ana kaza, yana kallo ana shaye-shaye. Ƴaƴan naka suna zuwa makaranta, amma kafin su taso sun yi waya da shi, su ke samo kuɗi, ya kira masu kayan shaye-shaye ya zo musu da shi, yana bin su duk abin da suke so zai je ya kawo musu, suke da kuɗi, shi kuma bai da kokobo. A haka nan ka tashi a tuta, jaraba ta ƙaru a gari. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, ku nemo zira'a ku tara mana zira'a, to ba irin wannan ba ba. Eh, ba ita bace za ka yi alfahari da ita. Zira'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke alfahari da ita, ita ce kyakkyawar zira'a wadda ta samu tarbiyya.
Mu dai a nan za mu ce da fatan al'umman a duk inda suke za a jajirce na ganin an ci gaba da kula da marayu, domin su ma 'ya'ya ne kamar kowa da kowa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.